Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin A Cikin Ido Ake Tsawuriya, wanda marubuciya Sanasdiya ta rubuta, ni Umar Mai Sanye zan karanta. 11 ga watan Mayu shekara ta 2022. Da gudu ta faɗo ɗakin tana haki, gefen tsoho katifas ta zauna, tare da dafe kirjinta da hannu tana mai da numfashi. Yanayin hakin da take yayi kama da na wadda ta yi gudu na ceton rai. Mahir, ta furta sunan a fili cikin wata kasalalliyar murya. Tashi tsaye ta yi tare da cire dogon hijab ɗin da kalar ƙasa brown. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ita ɗin Hausa Fulani ce. Fatar tana da ɗan duhu kaɗan chocolate, ba ta da jiki kuma ba ta da rama. Za mu iya ajiye ta a tsaka-tsakiya, tana da matsakaicin tsayi. Doguwar fuska gare ta mai ɗauke da ƙaramin baki, manyan idanu, sai dai hancinta ba wani dogo ba ne. Amma hakan bai saka yayi mata muni ba. Tana da kyau daidai gwargwado. Abu ɗaya ne ke ɗaukar hankalin mutane a kanta, wato wannan dara-daren idanun nata da shape ɗinsu yake kamar na mage, wanda haƙwaye idanun nata ma brown ne. Sai kuma kwantaccen gashin da ke goshinta da gefen kunnuwanta. Kin dawo kenan, ta ji an yi magana daga bayanta. Da sauri ta juya ta kalli inda sautin ya fito. Na dawo, ta faɗa tana lumshe idanunta, bakin ta ɗauke da murmushi. Rahina, wadda ita ce ta shigo ɗakin, ƙarasawa gaban Amal ta tare da faɗin, an dace? Murmushi Amal ta sake yi sannan ta ce, kamar kullum dai. Ita ma Rahina ta yi murmushi ta ce, na ji daɗin hakan. Sai kuma ta yi shiru ta ɗan yi jim. Lafiya kuwa? Amal ta tambaya. Fuskar ta ɗauke da damuwa. Abu ne mai matuƙar wahala a samu zaman lafiya a gidan nan. Ke kin san haka. A jiya zuciya Amal ta sauke sannan ta ce, kada mu saka damuwa ta yi mana yawa a cikin ranmu mu zo mu kwanta jinya. Gara mu dage da addu'a da kuma nemo wa kanmu farin ciki ko dan lafiyar mahaifiyarmu. Adda yaushe ne za mu samu? Ina tunanin da a cin muna da yayye maza a ɗakinmu, to da mun samu sassauci a gidan nan. Kallon ta mai kan mahaifiyarsa da ke kwance kan ƙaramin gadon katakon da babu katifa arziki a kan shi, idanunta a rufe suke alamun bacci take. Kallon ta mai kan Amal da ke tsaye tana jiran abin da za ta faɗa. Na san muna iya ƙoƙarin mu dan ganin mun rufa wa kanmu asiri, kuma mun sama wa mahaifiyarmu lafiya. Amma kuma abin da baba yake, na san da a ce muna da ɗa namiji a ɗakin nan, da mun samu rangwame. Baba zai iya sayar da ko gona ɗaya ce a kai mama asibiti, amma saboda ba mu da wani gata da ƴanci yayi buris da lamarin. Shekara 6 tana kwance a haka, Rahina ta ƙarasa magana tana kuka. Amal kamo hannun ta sannan ta zauna da ita a tsohuwar katifas wadda kaɗan ta fita barma. Rahina, duk abin da kika ga ya samu bawa to muƙaddari ne daga Allah. Ni ina fatan wannan ciwon na mama zai zama kafara a gare ta. Kuma ina da yaƙinin za ta samu lafiya nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Hannu ta saka tana sharewa bari a hawaye tare da faɗin, za mu ci gaba da tara kuɗin insha Allah. A hankali har sai mun kai gejin kuɗin da aka buƙata. Adda miliyan 1.5 ba 100,000 ba ce. Shekara 2 kenan muna tarin, amma har yau kuɗin da muka tara ba su kai 200,000 ba. Saboda mu muke ciyar da kanmu, mu yi wa kanmu komai, da gidan nan da gidan haya ban ga bambanci ba. Rahina, ki sassauta zuciyarki, kada ki damu dan Allah. Ni na san ana yi mana wannan abin ne saboda ni. Dalili na aka tilasta wa mahaifina ya auri mahaifiyata, shi yasa baya son ta, baya so na. Kuma kima da ke yar sunna abin ya shafe ki a dalilin mu. Sai a lokacin Amal ta fashe da kuka ta saka dogayen hannayenta ta rufe fuska. Hannu Rahina ta saka ta rungume ‘yar uwarta tare da faɗin, dan Allah ki daina faɗin haka, ki daina magana akan abin da ya riga ya wuce. Abu ne da kowa ya sani, shekara ta 23 a duniya, amma har yanzu bani da tsayayyen masoyi. Duk wanda ya zo da niyyar aure na sai ya tsaye gunta masa. Ko da bai niyyar rabuwa da ni ba, iyayensa za su tilasta masa saboda da uba ake ado. Ni kuma an haife ni ba ta hanyar aure ba. Ta karasa magana tana fashewa da kukanta a fili. Adda kina da uba, babu shine mahaifinki kuma duniya ta shaida haka. Ya yaudar mama ya saka mata magani a lemu, ta sha ta yi bacci ya yi mata fyaɗe. Da ke da mama babu mai laifi a cikin ku. Allah ya yi sai kin zo duniya. Domin a labarin da mama ta ba mu ta faɗa mana babu yadda babu yi ba akan azubar da cikin, amma ya ki fita. Saboda Allah ya kaddara dole sai kin shaƙi numfashin duniya. Kuma za ki zama abin kwatance a gaba. Ko yanzu 'yan unguwan nan suna kwatance da ke saboda irin haƙuri da tarbiyyar da yake da ita. Amal ta goge sauran hawayen da ke fuskarta sannan ta ce, ina da damuwa sosai Rahina, amma ina ɓoye hakan ne saboda in faranta ranki da na mama. Idan har ban kawo farin ciki a cikin rayuwarku ba, to rayuwata ba ta da amfani. Mama ta yi ƙoƙari sosai akan mu kafin wannan rashin lafiyar ta same ta, shi yasa ni ma zan jajirce don ganin na nema mata lafiya. Shi yasa ni ma zan jajirce don ganin na nema mata lafiya. Ki duba ki gani Adda, sau ɗaya ake ba mu abinci a gidan nan, sauran sai dai mu nema fa. Rahina, kada ki damu da wannan, kin manta cewa akwai wanda sai kwana 2 ba su saka komai a bakinsu ba. Mu kam ai sai dai mu yi godiya ga Allah. Kin ga, ina so ki kwantar da hankalin kin ji? Ni ma kin ga na kwantar da nawa, kuma insha Allah mama za ta samu lafiya. Amma Adda, me yasa baki faɗa wa Mahir gaskiya ba? Rahina, ba zan yi na dora masa nauyi ba, kuma ai ba saurayina ba ne, he's just a friend. Amma ai zai iya tunda suna da wadata. Har yanzu baki san wace ce mahaifiyar Mahir ba, amma ni da nake tare da shi ai na sani. Na san masifaffiya ce mana, amma ai na san zai iya taimakawa. Abun kunya ne in faɗa wa Mahir ya taimaka mana bayan muna da dangi ta kowane ɓangare. Su sun kasa taimakawa sai bare. A lokuta da dama bare sun fi yan uwa. Lafiyar mama ta fi mana komai a halin yanzu. Ki jarraba tambayarsa.
Ai ba laifi ba ne dan kin yi roƙo akan lafiyar mama. Haka ne, to zan jaraba. Dama ya ce min gobe da yamma zan masa rakiya gidan budurwarsa. In ga yadda take idan ta yi ko ba ta yi ba. Saura kuma ki ce ba ta yi ba, dan na san ba ƙaramin aikin ki ba ne. Murmushi Amal ta yi lokacin tana cire socks ɗin kafarta. Sai da ta cire ta saka a gefe sannan ta ce, idan ta yi zan faɗi gaskiya ai. Wallahi na san halin ki, Adda. Ni fa ina ganin ya kamata ki haƙura da Mahir. In haƙura fa? Amal ta yi saurin tarar numfashinta. Eh mana, tunda baya son ki, sai dai ta faɗawa soyayya wasu, ke kuma kina rabawa. A ƙawa ya ɗauke ki kawai. Kawai na lura yana baki matsayi ne ta yadda duk wanda kika ce kar ya soyayya da ita yana haƙura. Amma a zahirin gaskiya baya son ki. A jiya zuciya Amal ta sauke sannan ta ce, ina son Mahir sosai. Tun muna yara mun taso tare, tun suna talakawa har suka zama masu kuɗi. Amma ni ma na daɗe da gane cewa Mahir baya sona. Ni ce nake haukan san shi. Na yi tunanin idan ina raba shi da duk macen da yake so, to zai gane feelings ɗina a kan shi. Amma sam ya kasa ganewa. Ba zai taɓa ganewa ba tunda baya son ki, a matsayin friend yake kallon ki. Dan haka kawai ki haƙura, Allah ya bai ki ma wanda zai so ki da gaskiya. Idan Mahir ya aure, na san shi kenan zai fara mantawa da ni. Dole ke ma ki ɗaga ƙafa domin kin san mata da kishi da kuma zargi. Shikenan, zan ɗauki shawararki, amma ni na san ina son Mahir kuma har abada ba zan daina son shi ba. Amma kuma dole zan haƙura da shi tunda ba ta ni yake ba, kuma mahaifiyarsa ta damu yayi aure. Girgiza kai kawai Rahina ta yi cike da tausayawa, sannan ta ce, na san da ciwo. Ni na tunanin ma an dace dan na ga kin shigo cikin fara'a. Bata karasa maganar ba ta ga baba ya buɗe labulen ɗakin ya shigo. Dukkan suka durƙusa har ƙasa gami da faɗin, barka da shigowa baba. Kallon su kawai yake kafin ya ce, ke Amal, waye wancan wanda ya ajiye ki a mota? Kanta a ƙasa ta ce, Mahir ne baba. Wannan Mahir ɗin da na sani ɗan gidan Alhaji Muhammad Salis? Eh shi ne. Eh shi ne. To menene tsakaninku? Don na lura motarsa na yawan zuwa layin nan. Ba komai, ya gani a hanya ne sai ya rage min hanya. Kuma dama mun san juna tun muna yara. Wani irin sani? Kallon juna suka ita da Rahina sannan ta ce, ina nufin mun yi wasa tare. Yanzu ke ko kunya faɗa ba kya yi? Shekara 25 amma baki da mashinshini? Ki kalli wancan saurayin amma wai sa'an ki ne. A'a baba, ko da muna yara ai ya girme ni. Rufa min baki sha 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 kawai. Ga kanwarki nan shekara 3 kika bata amma an saka mata rana kina nan zaune. Ko dan ai kiya zauna ki cigaba da jinyar uwarki. Yana kaiwa nan ya juya ya bar ɗakin. Kuka Amal ta fashe da shi tare da kai kanta ƙasa. Rahina ta riƙo ta tana mai bata haƙuri. Magana yake mata amma sam ta ki kula shi, ta wuce bedroom ɗin ta kai tsaye ranta a matuƙar ɓace. Tana shiga ta haye gado tare da yin rubuta ciki. Shigowa ɗaki ya zauna daga gefen inda take kwance. Ya ce, please darling, ki tashi mai magana. Ni ba zan tashi ba, na gaji da abubuwan da danginka suke mu, musamman ƙannanka. Gaba ɗaya sun raina ni, ba sa ganin girma na. Yayyanka kuwa duk sun tsane ni, haba dan Allah. Ai ba ni ne kaina ba. Kukan da yake ba shine mafita ba Jidda. Sai lokacin da tashi hawaye kwance a fuskarta ta ce, to ya kake so na yi? Mun je asibiti fa kuma ga abin da doctor ya ce, amma kai sam ka ƙi yadda. Idan na yadda shi kenan kin daina fushi? Kai ta gida alamar e, amma dai ina da sharadi. Cikin farin ciki ta ce, na yadda da kowane sharadi ne. Ta saka hannu tana goge hawayen fuskarta. Ina so ya zama sirri tsakanina da ke. Ba na son wani daga cikin danginki ko nawa su sani saboda ina son ki. Ba na son wata matsala ta shigo wadda har za ta saka mu rabu. Rungume shi ta tare da yi masa fake a kumatu. Ba wanda zai sani a cikinsu. Kan da ya shafa yana murmushi tare da faɗin, sarkin rigima. Zo nan munafuka, Umma Hadiza ta yi magana tana ya fito Amal da hannu. Juyawa Amal ta yi ta karsa inda take sannan ta ce, gani Umma. Hannu ta saka ta kai mata rankwashi wanda har tsaka kanta ta ji shi. Ke ce mai karar da ruwan gidan nan bacin ba ɗibowa kike ba. Yara tun safe suke fita da mazubai su samo mana ruwa. Sai ke da kika kwanta a gida za ki karan mana. Dan ne zuciyarta ta yi sannan ta ce, Umma wallahi ɗan kaɗan na ɗiba, ko rabin buta biyu kai ba. Carar Baba Baraka wacce ita ce uwar gida a gidan ta yi saurin amshewa da faɗin, ai ƙarya muke miki ko? Ke kamar yadda aka haife ki ba ta hanya mai kyau ba haka yake babu hali mai kyau. Ga ki da kyau a fuska amma sai zuciyar Fir'auna a ƙirji. Umma Hadiza ta ƙara da faɗin, dalla ɓace min daga gani kan in zuciya an hauki da duka kamar Allah ne ya aiko ni. Amal tana hawaye ta miƙe. Ta juya za ta tafi, ƙannanta da ke zaune gefe Badi'a da Karima da suka ƙirƙire da dariya. Juyawa ta ta kalle su. Umma Hadiza ta ce, me yake kallon su? Ai dole su yi dariya. Ki yi zuciya ki fito da miji gobe. Bata ce komai ba ta wuce ɗakin su. Tana shiga ta ga Rahina tsaye bakin ƙofa. Na san kin ji komai, ta furta lokacin da kuka ya kubce mata. Adda ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Kasa cewa komai ta ƙarasa gadon da mama suke kwance. Idanunta a buɗe suke, hawaye na bin gefen idanun mama. Zama Amal ta yi sannan ta ce, mama zan jure koma menene. Zan zauna da ke har lokacin da zaki samu lafiya. Dama ni na san ba a halicce ni dan ne aure ba. Na fidda rai da yin aure. Hawayenta kawai ta danne ta kuma saka hannu ta goge wanda ya fara zuwa. Sannan ta goge na fuskar mama tana faɗin, ba komai, ni na san babu wani abu da ke ɗorewa a wannan duniyar. Sai lokacin da Rahina ta ƙaraso gaban gadon sannan ta ce, duk abin da kai kai ma sai an yi maka. Sai sun zo sun baki haƙurin abin da suke miki, ki bar su kawai. Ni na fi ganin laifin baba domin da ya mayar da mu ‘ya'ya da duk hakan bata faru da mu ba. Haka suka gama jimaminsu tare da addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu da mahaifinsu.
Washe gari ƙarfe 9:30 na safe. Rahina na zaune akan gado ta tankwashe kafafunta, hannunta ɗauke da kwaf wanda pap ke a ciki, tana ba wa mama a hankali. Wayar Amal ƙira arke tana daga gefen Rahina. Wayar ta haururi. Mayar ta ga suna akan screen ɗin, don haka ta ɗauka tare da karawa a kunne. Bata kai ga yin magana ba da ya ce, "'Yan mata, da yunwa na tashi kuma na rasa me zan ci. Ki faɗa min abu mai daɗi da zan iya sakawa a cikina." Yaya Mahir, ina kwana? Adda ta shiga wanka. Daga can ɓangaren a kunyace ya ce, "Rahina, ya kuka tashi? Lafiya lau, ya jikin mama? Hope dai da sauƙi." Alhamdulillah, da sauƙi. Yau ga addan ta shigo ma. Rahina ta faɗa tana miƙewa daga gadon. Amal da take daga ita sai ɗaurin ƙirji ta tsaya da mamaki tana faɗin, "Waye wai?" To yaya Mahir ne, Rahina ta faɗa tana miƙa mata wayar. Hijab ta ɗauka ta zura a kanta sannan ta fita daga ɗakin wayar manna a kunnenta. "Beauty, ya kake?" Ta furta lokacin da ta fita daga ɗakin. "Beauty, beauty, ga nan dai sai a hankali. Lafiya dai ko?" "Eh to, amma kafin nan irin guda nawa ne da ke da ake tambayar waye yake kira?" "Ai ni dama bana tsammanin kiran kowa sai naka." "Beauty, beauty, faɗa min gaskiya, ko dai na ƙarfen ne?" Murmushi dai sannan ta ce, "Na katakon dai." Dariya ya har ta jiyo sautin dariyar tashi, sai kuma ta ce, "Yanzu dai ya ka tashi? Ina fatan ka ci abinci ko?" "Ban ci komai ba, ke na kira ki faɗa min abin da zan ci." Shafa cikin ta wanda yake mata ƙugin yunwa sannan ta ce, "Ka sha tea ko kofi, na san kana son su sosai. Sai ka haɗa da Irish ko? Ina fatan yayi." "Yayi. So zan zo na ɗauke ki kira ka ni. Ki bani wani awa zan shirya na zo." Bai ma jira abin da za ta faɗa ba ya katse kira. Murmushi ta sannan ta juya ta koma ciki. Sai da ta ƙarasa shirin ta tsaf sannan ta kalli Rahina ta ce, "Ni fa fita zan yi." "Zuwa ina kuma?" "Zan raka Mahir unguwa." "Amma da safiyan nan?" "Zai je cin abinci, so shine ya ce na raka shi. Kin ga na samu chance na samu mana abin da za mu yi kalaci." "Eh, kuma fa haka ne." Dukkan su murmushi suka yi. Ya ce baya son kowa ya sani, shi yasa nake faɗa wa kowa, kawai kika faɗo min. Kuma na san lokacin da na yi aiki da ke gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma bayan kin bar aiki a gidan nan yanzu haka wacce kika samu min ina jin daɗin ta. Murja, ina cikin matsi na dangin miji, shekara 7 da auren mu fa. Haka ne Hajiya, dama dole zaki fuskanci wannan ƙalubalen. Amma ni gani nake a cikin garin nan ba lalle a samu wadda za ta iya wannan kasadar ba. Na san da haka, amma ai dama waɗanda suke cikin matsala ta kuɗi su za a samu. Kin ga ta haka ne idan mun saka musu maƙudan kuɗi ba za su Musa ba. Shiru Murja ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, "Eh to, akwai wanda suke cikin matsala ta neman kuɗi, amma dai idan ni magana da ita zan neme ki. Murja, ki sanar da kuma wace ce aikin da zaki mana za mu ɗauki naira miliyan 5 mu bata. Daga zarar an yi insatin za mu bata miliyan 3. Idan ta haihu mu cike mata miliyan 5, kin ga ya miki miliyan 5 kenan." "Miliyan 5 ba Hajiya, ai duk mai hankali ba zai ita yanki ba. Ba dan dai kin ce sirri ba ne da tuna an ci gita miki a cikin dangi. Duk wanda zaki faɗa wa ya zama mutum ne mai sirri, kuma kima da kika yi ai ba za mu baki haka ba." Murmushi ta sannan ta ce, "Na miki alƙawari ina tashi daga nan gidan yarinyar na yi, duk yadda muka yi da ita zaki ji." To shikenan, sai na ji ki. Yana driving ita kuma ta kafe shi da idanunta ko iftawa ba ta yi. Ta ko ina ka haɗa Mahir, kyau, gayu, aji da kuma kyakkyawar kamala. Ina son ka Mahir, amma na lura da ba ta ni kake ba. Zuciyata na son ka amma kai zuciyarka na ga wata. Mahir, dan Allah ka fahimci saƙon zuciya, kalli ƙwayar idona za ka fahimci saƙonta. Jin an dafa kafaɗarta ne saka ta yi saurin dawowa cikin hayyacinta. "Beauty, beauty, tunanin me yake haka?" Dan kirkiro murmushi ta sannan ta ce, "Ba komai, kawai dai," sai kuma ta yi shiru. "Ko dai ya ce zai zo ni kuma na ɗauko ki." "Wa kenan?" Ta tambaya tana kallon sa. "Na ƙarfan mana. Allah ya sa ba cewa yi zai zo ba. Kaga ni fa bana son zolaya." Ta karasa magana tana turo baki. "I'm so sorry, ba zan sake ba. Ni ma ana yi min shagwaban nan ina ga." Sai kuma ya shure guntse dariya sai na fita daga mota. "Ai da ka karasa ko?" "Ni asuwa." Tare suka jera a cikin restaurant din. Sai da suka samu seat da yi sannan suka zauna. Service ne ya zo ya tambayi abin da za a kawo musu. "Coffee and chips," Mahir ya furta sannan ya kalle ta ya ce, "And you?" "I mean ta ƙauye na masa ya isa, ba zan ci a nan ba." "Oh sorry," ya furta sannan ya kalli waiter din ya ce, "Ka kawo mata abin da za ka kawo min. Idan ka saka masa na tuƙi sannan ka saka two plates of chips. Duka take away, namu kuma ka kawo yanzu." Yana tafiya ta kalle shi, za ta yi magana kenan wayar shi ta fara ringing. Kallon wayar yana murmushi ya kalle ta ya ce, "Mubina ce." Dan murmushin yaƙe ta yi ba tare ta ce komai ba, shi kuma ya ɗaga wayar. "Babe," ya faɗa yana murmushi idanunsa akan Amal. "Oh, I'm so sorry babe. Kin ga Beauty ce ta riƙe ni, amma an jima za mu zo da yamma." "Amal mana." Murmushi ya sannan ya ce, "Babe, rigima. To yanzu dai a yi min afuwa. Idan mun zo za mu ƙara ba da haƙuri. Okay, take care of yourself." Bata ci maganar Mubina ɗin ba, sai amsoshin da yake bayarwa. Yana gama waya ya kalle ta, yana gaba ki fara cin komai ba. Ya furta yana kai duba kan table ɗin da aka dire abubuwan da suka yi oda. Murmushin yaƙi kawai take, a haka suka fara cin abubuwa ba tare da wani ya sake cewa komai ba. "Beauty, beauty, yaushe zaki je gida gaida Momi?" Dan kallon shi ta sannan ta ce, "Duk lokacin da ya yi maka." "Okay, yanzu." Murmushi ta tare da cewa, yayi safiya gaskiya, kuma ma.
Ba za ki je yau ba. Ba haka nake nufi ba. To ni dai yau nake so. Amma ba ka ce yau za mu je gidan su Mubina ba? Oh, haka ne fa. Ok, gobe sai ki je ko? Allah ya kai mu. Amin. Yana cin abincin, ita kuma tana kallon shi, bata wani ci da yawa ba, shi ma kuma bai damu ba. A haka har suka gama suka tafi, ya sauke ta a gida. Tana shiga tsakar gida ta ci karo da mutane a gidan ana ta kiciniya, wasu na wanki, wasu na wanke-wanke, yayin da wasu sun ɗora sanwar rana. Amal, Baba Barka ta kira sunanta. A hankali ta juya ta kalle ta, ita kuma ta tsame hannayenta daga cikin ruwan wankin tana goge su a jikin zani. Har inda take Amal ta karasa tare da faɗin, "Baba, gani." Kallon ledojin hannun ta yi sannan ta ce, "Wannan fa?" Ita ma Amal sai da ta kalla sannan ta ce, "Mahir ne ya kawo min." Yanzu ke Amal ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Mahaifi kina kwance amma ke kina neman lalata rayuwarki? Umma Hadiza da ke iza wuta ta ɗago idanunta da suke faman ruwa saboda hayaƙi ta ce, "Dama kin daina wahalar da kanki akan wannan kilakin." Da sauri Amal ta juya ta kalle ta, kurwa ta kur mai idan mayu. A jiya zuciya Amal ɗin ta sauke. Kina ganin abubuwan da muke miki kamar tsana ce, amma ba haka ba ne. Kina gani a gidan nan babu abin da ba a sayarwa, tun daga kan kayan miya zuwa kayan cefane. Sannan kuma ni kin ga bayan itacen da nake sayarwa, ga sana'ar wankau ina yi tare da 'ya'yana. Amma ke Amal sai dai namiji ya ɗauke ki a mota kawai ya fita da ke ya dawo da ke da kaya nake niki. Babu, na rantse miki da Allah Mahir bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. To amma wanda namiji ne zai riƙa kashe miki kuɗi haka ba tare da wani abu ya shiga tsakaninku ba? Kin ce kuma ba soyayya kuke ba, to menene amfanin zaman ku tare? Amal, ki riƙe mutuncinki, ki kuma yi tunani. Ƴan uwa fa surutu suke ta yi a kanki, kuma da Sule ya zo neman ki, da ya same ki da kin ɗanɗana kuɗe ki. Shiru Amal ta yi ba tare ta ce komai ba. Shikenan, ki je kawai, Babu Barka ta faɗa tana ƙara kallon Amal. A sanye Amal ta wuce, Umma Hadiza ta ƙara da faɗin, bawa Amal shawara ai ɓata lokaci ne. Kwanaki ya sun fara sana'a wankau suka daina saboda san abin duniya. Tana shiga ɗaki ko ba tare da kowa ba sai mama da ke kwance akan gado tana bacci. Cire mayafin jikinta ta yi tare da ajiye ledojin hannunta. A sanye ta zauna a gefen yaloluwar katifar su. Maganar Babu Baraka gaskiya ce, dole mutane za su riƙa zarga wani abu a kanmu. Ni na san ko ban faɗa wa Mahir cewa ina son shi ba, to ya fuskanci hakan kawai baya suna ne, shi yasa ya nuna kamar bai sani ba. Sannan mama na kwance na jinya tsawon shekaru, amma Mahir bai taɓa yunƙurin cewa zai kai ta asibiti ba. Sai dai dubiya da siyayyar kayan ciye-ciye. Ta ɗaga waya hannunta ta kalla sannan ta sake furta. Mahir ya san cewa ƙaramin waya ce a hannuna kuma duk ta ji jiki, amma bai taɓa cewa zai sake min ba. Wai shin menene matsayina a gurin shi? Ko dan ina talaka shi yasa baya taimaka mana? Amma kuma akwai samari da dama da suke kyautata wa 'yan matansu. Ko dan aini ba budurwarsa ba ce. A jiya zuciya ta sauke tare da faɗin, na lura Mahir na daga cikin 'yan mazan da sai an tambaye sannan suke yin alkhairi. Ni kuma ina ganin hakan a matsayin zubar da mutunci. Hannu ta saka ta goge guntun hawayen sannan ta ɗaga hannuwanta sama. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki. Ka ba mu ikon samun kuɗin da za mu nema wa mahaifiyarmu lafiya ba tare da mun wulaƙanta ba. Amin ya rabbil alamin. Jiyawa ta dan ganin mai maganar. Rahina ce ta shigo ɗakin tare da samun guri ta zauna. Daga ina haka? Bayan kin fita sai ga Anti Murja ta zo kiranki. Shine naje na ce mata kin dan fita ne, ta ce dama kitso take so zaki yi mata. Oke, bara an jima sai na je kafin yamma dai. Me aka kawo mana? Rahina ta faɗa tana jan ledojin. Wow, amma yayana ya gano ni. Ta faɗa tana ɗaukan masa tare da kaiwa baki. Amal kallon ta kawai take ba tare ta ce komai ba. Yana kamar kina cikin damuwa ki da kika dawo daga gurin masoyinki. Dan murmushin yaƙi ta sannan ta ce, Rahina, ya kamata na daina yaudarar kaina akan Mahir. Ban gane ba. Rahina, ni na gane cewa Mahir baya so na. Me yasa bai taɓa tambaya ta akai mama asibiti ba, kuma bai taɓa tambaya ta wani magunguna mama take sha ba? Ni na gane cewa shi ba mutum ba ne mai damuwa da damuwar wani, kanshi kawai ya sani. Tashi Rahina ta yi tare da cire hijabin jikinta sannan ta sake zama a gaban Amal ta ce, Na fahimci hakan nima. Domin sai ya sati yana zuwa gidan nan amma bai shigo ya duba mama ba. Sannan ya kamata a ce ya taimaka mana da wani abu, ba wai ta siyan kayan ciye-ciye ba. Na kula yadda kika damu da Mahir, shi bai damu da ke ba. Amma kuma daga baya na fuskanci kina son shi ne sosai, ba lallai ki gano aibinsa ba. A jiya zuciya ta sauke tare da cewa ta yiwu shi halinsa ne haka, shi yasa kika ji ina cewa ki tambaye shi. Sai kuma kika ce ai mahaifiyarsa na da zafi. Na kuma idan ya ɗauki abu ya baki ai bai zama lallai ta sani ba. Rahina, tabbas ina son Mahir, kuma ni idan ina da halin in taimake sa zan iya. Amma kuma ba zan taɓa iya cewa Mahir ina son shi ba ko kuma in ce ya taimaka mana. Kowa fa ya san daidai. Ni dai ina fatan Allah ya kawo mana hanya. Wallahi da a ce kamar yadda nake ganin ana auren contract a fim, inda ana yi a gaske, ni ma da na yi don ceto rayuwar mama. Ba damuwa, Allah ne ya saka mu a wannan hali. Kuma shi ya yi mu a wannan gida na munafukai. Allah ya kawo mana mafita. Ki ci abincin, bari kawai na je na yi mata kitson yanzu. Ok, sai kin dawo. Ɗaga kai ya kalli Faisal da ke tsaye tare da cewa, ka zauna ga guri. Zama Faisal ya sannan ya kalli Mahir ya ce, mun samu wannan contract ɗin, har ma director ya riga ya yi signing. Zuwa jibi muke so a tsayar mana da meeting don a fitar da ran da za a fara aiki. Ya karasa magana yana miƙa masa file. Karɓa ya buɗe ya duba tare da cewa, ka kai office ɗin accountant da kuma marketing manager su yi signing, sannan ka dawo min da shi. To yallaɓai, ya karɓa sannan ya fita ya bar office ɗin. Turo ƙofar da aka yi aka shigo ya saka shi ɗaga ido ya kalli ƙofar.
Kyakkyawan mai shafarar siririya ta ƙaraso cikin takun ƙasaita. Yallaɓai, sannu da aiki. Yauwa, sannu. Murmushi ta ɗanyi, shi kuma ya ci gaba da aiki a system ɗin da ke gabansa. Yallaɓai, dama na zo na taya ka hira ne, ta faɗa tana ɗan juya ido. Ajiye zuciya sauke tare da kallonta. Nur, babu aiki a ofis ɗinki? Dan haɗe laɓanta ta yi sannan ta ce, "Eh, babu. Duk aikin da ya kamata a ce na yi na riga da har na gama." Ok, so kin ga yanzu ni aiki nake, and ina so na bar ofis da wuri. Idan ba za ki damu ba, za mu iya yin hira zuwa gobe ko? Dan ɓata rai ta yi sannan ta ce, "Ok." Juyawa ta yi ta fita ba don ranta ya so ba. Sakatariya da ke zaune tana ganin fitowar Nur ta dariya tare da faɗin, "Naci bai yi ba." Kallon ta Nur ta tare da kwafa ta wuce. Kallon ta ya ɗan tsorace sannan ta ce, "Anti Murja, gaskiya ba zan iya ba. Amma ban yi tunanin zaki ce ba za ki iya ba. Kwanaki fa na ji kina faɗin kuɗin da kuka haɗa bai fi 200,000 ba. Anti, wannan fa tamkar jefa kai a haɗari ne." A'a, kar ki ce haka. Har ki yi ki gama ba wanda zai san kin yi. Domin ba ma a ƙasar nan za ku zauna ba. Za ku tafi Egypt, a can za a yi komai har sai kin haihu za ki dawo. Shiru Amal ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Amma anti, ta ni da ban taɓa aure ba kuma zan ɗauki ciki?" Ba ɗauka zaki ba, za a saka miki ne, kuma ina yin wata 9 kina haihuwa shi kenan. Amal, miliyan 5 za a baki, kada ki wasa da damarki. Kuɗin zaki amfani da su ki nema wa mahaifiyarku lafiya har ma da sauran ku jajari. Gaskiya zan yi shawara da Rahina. Idan kuma kika yi shawara da Rahina, ai zance ya ɓaci. Na san kin fita hankali, shi yasa na neme ki. Kuma masu kansu suna son abin ya zama sirri. Kar wanda ya sani daga ita sai mijinta sai ni sai kuma ke da nake faɗa wa magana a yanzu. Kan ta soke ƙasa ta lula duniyar tunani. Amal, akwai mutane da dama da idan na faɗa musu za su amince. Amma sai na zaɓe ki saboda na ga kuna cikin mawuyacin hali. Wata 9 tamkar kwana 9 ne, kar ma ki tsaya sake-sake, kawai ki amince. Dafe goshi ta da hannu ta ɗago kai ta kalli Murja. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kuma ku yi min haƙuri bisa ga alƙawari da na jiya cewa zan fara kawo muku labari. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina kuma kun san tangarɗar da aka samu. Wanda wancan labari da na so in fara kawo har na yi nisa a cikin aikinsa. Ina da shirin fara kawowa kuma aka samu wancan tangarɗa muka canja shi. A jiya na so in ƙuƙuta duk yadda za in kawo muku labarin, kuma sai aka wuni ana ruwa, wanda hakan ya hana ni samun damar kawo muku labarin. Da fatan za ku yi min afuwa. To ga dai sabon labarin nan mun fara mai suna A Cikin Ido, wanda Hausawa suke cewa a cikin ido ake tsawuriya. Bi ni sannu a hankali mu tsunduma cikin labarin domin mu ji me wannan fasihiyar marubuciya take tafe da shi. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na biyu. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment kamar yadda kuka saba, kuma ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku. Na gode, naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.